أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mun gode wa Allah mai kowa mai komai da ya dawo da mu wannan rana, rana ta Alhamis, inda muke gabatar da wannan shiri a ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Modibbo Isa Shango, wanda ake gabatar da amsoshin tambayoyi, abin da ya shafi addinin Musulunci da zamantakewa da auratayya da dai sauransu. To alhamdulillah, yau ma kamar kullum mun dawo kan wannan shiri mai albarka, kuma ga mu tare da Maulana Sheikh Modibbo Isa Shango. Karmakallah, barka da wannan lokaci.
Barka.
To, alhamdulillah, kamar yadda aka fara wancan sati, akwai tambayoyi wanda ‘yan uwa suka turo a wannan shafi namu mai albarka. To insha Allah yau za a ci gaba daga inda muka tsaya, kamar yadda aka yi alkawari wancan sati cewa za a ɗaura wancan tambayoyi na wancan sati da suka rage, insha Allah. Na'am, akramakallah, alhamdulillah, inda muka tsaya a wancan satin, mun amsa tambayoyi da ɗan dama saboda uzurora. To insha Allah yau ma za mu ci gaba da wannan tambayoyi insha Allah. Na'am, tambayar mu ta farko a wannan makon shine, mai tambaya yana tambaya cewa a mace, shekara nawa ne mace idan ta kai sallah yake da azumi sukan wajaba a kansu? Misali, ta tambaya ta ce za ta fara sallah idan azumi, za ta kai shekara nawa za ta kai ta fara sallah da azumi, sannan tana da zaɓi wajen fara sallah da azumi, misali ko ƙarfin jikinta ko girmanta ko wani abu. Na'am, assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Amin, alaikum assalam.
Wannan tambaya ta mai cewa mace shekara nawa za ta kai?
Na'am.
To da mace da namiji dukka suna fara a ayyukan musulunci sukan zama wajibi a kansu lokacin da suka balaga.
Na'am.
Ita wannan balaga kuma takan kasu kashi biyu.
Na'am.
Ma ta zama da mafarki, wanda duk wannan kala ɗaya ne tsakanin mace da namiji.
Na'am.
To wannan da zarar mutum ya yi wannan mafarki, ya kai ya yi duk abin da ya wajaba a shari'a.
Na'am. Na'am.
Amma ba haka ba, akwai abubuwa na alaman balaga.
Na'am.
To kamar abin da ya shafi in namiji ne a ce a ko kaurin murya, su gemu da sauransu, daga cikin alamun da ko da bai mafarki ba in suka fito, to abu ya zama wajibi a kansa. Domin shi ɗan adam akwai wanda ma kwata-kwata baya yin ihtilami.
Na'am.
Baya yin mafarki.
Na'am.
To irin wannan kaga ba za a ce sai ya jira sai ya yi kaza ba.
Na'am.
Haka ita ma mace, abin da ya shafi ainihin duk alamu na girman mace in ya fito mata, to ita ma yana daga cikin abin da ke nuna cewa lallai ta balaga, komai ya zama wajibi a kanta ko bata yi mafarki ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu kuma wani zaɓi a ce don tana da girman jiki, tana yi shekara 7, jikinta yana da girma, yana da kaza, a ce ta yi wannan, a ce ta zama dole ta yi azumi ko ta cika azumi, wannan bai yi ba.
Na'am.
Yasa wasu sukan ajiye kamar shekaru.
Na'am.
Shi namiji dai ana cewa 17, 18, to ita kuma suna cewa wasu 15, wasu suna cewa ko daga 9 ma, ko wacce za ta iya fara in girman ta ya kai. In ta yi mafarki ko a shekara 9 ne, to ya zama wajibi a kanta.
Na'am. Na'am.
Yawwa, to haka ne. To shi namiji ne dai ba a samu cewa ko wanda za a samu ɗan shekara 9 ko 10 ko 11 ko 12 a ce ya yi mafarki, ya yi ihtilami ba.
Na'am.
Dole sai ya kai 16, 17, 18 ɗin nan.
Na'am.
To wannan shine abin da shari'a ta yi magana a kai.
Na'am. Wato girman jiki ko saurin girma ko rashin, misali kumama, irin mutum kumama hakan nan, duk ba zai hana shi yin azumi ba idan Na'am.
in ya kai wannan ɗin. Sai dai har misali ya kai shekarun akwai wani matsala na kumamancin da aka faɗa da sauransu.
Na'am.
Irin su abin da ya shafi azumi, jikinsa ba zai iya ɗauka ba.
Na'am. Na'am.
Nan kuma sai a koma babin wanda ya gajiya.
Na'am.
Ko mai shekara 30 da ƙarfinsa da komai, in ya gajiya hukuncinsa ai daban ne.
Na'am.
Yawwa, to shi wancan sai a koma wannan hukuncin.
Na'am, na'am.
Ba za a ce saboda wannan ai kaza ba.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, mai tambaya na gaba, bayan gaisuwa da yayi da fatan alkhairi, da sai ya ce tambayarsa shine, yana da daman hana matarsa zuwa gidan iyayenta? Sannan kuma yana wajaba mata ta nemi izinin mijinta kafin ta fita anguwa?
To lallai duk da ya tambayar a dunkule, hana mata zuwa gidan iyayenta tambaya ce wanda ya yi ta a dunkule. Akwai abin da ba zai hana ta zuwa gidan iyayenta ba. Akwai abin da kuma zai iya hana ta, bai yi laifi ba. Saboda yanayi na mata, wasu za su tambayi abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. To ba za a ce tun da gidan iyayenta ba ne wannan abin ba wai ya zama dole ba, bai kamata ba. Don ya hana ta a ce ya yi laifi ya hana ta zuwa gidan iyayenta.
Iyayenta. Na'am.
To wannan shine saboda haka, amma duk abin da ya zama ya kamata, to wannan shi kuma ba zai bai sai hana ta ba. Bai kamata ya hana ta ba.
Lalle.
A mahaifiyarta ta ba da lafiya, mahaifinta ba lafiya, a abu ya yi tsanani, ga sunan dai abubuwa daban-daban, an musu wani rashi, a wani barna aka wani wasu abubuwa wanda wani ma yana zuwa balle ita. Saboda shi aure bai nufin yanke zumunta. In ka aure mace ka yanke zumunta tsakaninta da gidansu.
Iyayenta. Na'am.
Iyayenta ba.
Na'am.
Yawwa, to wannan kam sai kawai illa iyaka wajen zuwan ne ake so a dinga kula. Yawwa, mace kar ta fita tana tabarruji. Yawwa, kar ta bi ka'idojin fita, sa turare da sauransu da wasu abubuwa. In son samu ne a shari'ar musulunci, ko ta yi sammako tun lokacin gari dubu ko irin bayan magariba ko a ɗan in dai akwai wasu abubuwa, in ba ya zama dole ba. To ana so a dinga kamewa, a dinga kiyayewa.
Na'am. Na'am.
Yanzu kawai zamani ne Allah ya kawo wanda ana son dole sai an daidaita barna da kuma islahi. Yawa, sai an daidaita su, amma in ba haka ba komai iya da ka'idarsa. Ko da iyaye ga yadda ake yi wani abun, ga za ga ana yin sa, wani bai san ana yin sa.
Ana lalle kuwa.
To yawa, to wannan shine gaskiya shari'ar musulunci ita kan ga yadda ta faɗa. Ana son su dinga tsare. Wala tabarraja tabarrujal jahiliyyatul ula.
Na'am. Na'am. Kuma yana wajaba mata ta nemi izinin sa wajen fita anguwa?
Kwarai ko, a wajibi ne, saboda ai tana ƙarƙashin sa ne. Kamar yadda muka da mutane sun daidaita tsakanin mace da namiji ne a wai dole sun zama daidai. Allah kuma bai faɗi haka ba.
Gaskiya ne.
Akwai bambanci ai.
Na'am, na'am.
Rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda haka dole ta tambaye shi izini. In ta fita babu izinin sa, to saboda haka ta yi saba wa Allah subhanahu wataala. Yawa, mala'iku suna tsine mata har ta je gidan dawo, akwai duk ruwayat irin wannan abubuwan.
Na'am, na'am.
Saboda haka to duka wannan suna fushi da ita. To duka dai dole ta nemi izinin shi ainihin wannan miji.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na mai tambaya na gaba ya ce, Sheikh, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tambayarsa shine, shin zai iya gina makaranta ko rijiya da ko masallaci da kuɗin zakka maimakon baiwa talaka don ba sa yin abin da ya dace da kuɗi?
To, don ba sa yi ko idan ba sa yi?
Eh, dan ba sa yi misali ba sa
Ya yanke hukunci kenan, ba sa yi. Na gane.
Na'am.
To, a lallai shi kuɗin zakka, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi, ana sarrafa su a wuri guda takwas ne ko?
Na'am.
Na musadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah.
Na'am.
In zakka farilla ne, to amma sai ya faɗi inda za a raba ta.
Na'am.
Ya fara da fakirai.
Na'am.
Yawa, fakiri shine wanda bai da abinci wadatacce, bai da abubuwa wadatattu, amma dai ko da iya da su, to wannan fakiri ne.
Na'am.
Haka miskini wanda shi bai da cin yau ba shi cin na gobe, shine ake cewa miskini, ba dole sai mai illa a jikinsa ba.
Na'am.
Wal amilina alaiha, haka mai aiki akan zakka din.
Na'am.
Ma'ana wanda sa'i kenan.
Na'am.
Za a aike shi ya raba zakka, yayi kaza, ya halatta shi ma ba shi zakka. Haka mu'allafatu qulubuhum, misali su ba musulmai ba ne ba, amma dai ana so su musulunta da sauransu, to irin wannan ana ɗan kewaye da su, za a ɗan yi ba su wannan zakka din, in an ga alaman wannan ɗin zai iya jawo hankalinsu.
Na'am.
Haka wa fi riqabi, fi fakkin riqabi kenan.
Na'am.
Misali ana so a warware bawa, a yanta shi saboda muhimmancinsa ko a addini, musulmi ne da sauransu, to irin wannan za a yi aiki da kuɗin zakka a yi wannan.
Na'am. Na'am.
Haka wal gharimina, wanda bashi ya duniyar da dukiyarsa, ya mamaye shi, to za a iya biya masa bashi da wannan zakka din, saboda a yantar da shi.
Na'am. Na'am.
Wa fi sabilillahi, haka nan zakka ana sata a cikin fi sabilillahi.
Na'am.
To wannan fi sabilillahi ita ce ƙofa wacce take mai girma wanda abubuwa da yawa yana shiga.
Na'am. Na'am.
Sai na ƙarshe wa ibn sabili, matafiyi, kuɗinsa ya yanke, ya zo yana wani gari kuɗinsa ya yanke, Musamman a wancan zamanin.
Na'am.
Ko da kuwa shi a garin su mai kuɗi ne.
Na'am.
To mabukaci ne, a ɗauki wannan zakka a bashi. To wannan kaga wa fi sabilillah da muka faɗa nan, to a nan ne abubuwa da yawa suka shigo.
Na'am. Na'am.
Ana iya gina masallaci da kuɗin zakka, ana iya gina ainihin a gashin dai abubuwa, makaranta, rijiya da masallaci din duka wanda aka faɗi sukan shigo wannan wuri.
Kamar rijiya, makaranta da masallaci din Na'am, na'am.
To amma yadda sigar ta zo din ne da ya ce idan ba sa yin, don ba sa yin abin da ya kamata da shi.
Na'am.
To ni dai ban san yadda zan shi, ban san menene abin da ya kamata su yin da ba sa yi din ba.
Na'am.
A'a, aikata aikin haramun suke yi da kuɗin, ko caca suke yi da shi, ko giya suke zuwa su sha, kaga daban ne.
Na'am. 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 Daban ne.
Ko kuma a'a, ana son su yi kasuwa da su ma saboda baɗi samu su fitar, amma an ba su abinci suke saya kawai su kashe.
Na'am. Na'am.
Kaga wanda ma wani zai kan ba sa yin abin da ya kamata. To shine mu gane wato da ɗaya yake nufi ba.
Na'am.
Yauwa, duk shekara sai ya ba su. To lallai kamar tukun na farko dai abin da malamai suka faɗi, wannan sinfi guda takwas ɗin ya halatta zakkar mutum dukka in ya fitar a shekara ɗaya ya raba ta a sinfi takwas ɗin ya bayar, zakkarsa ta yi.
Na'am. Na'am.
Misali ya ware wannan zai ba wa fakirai, wannan miskinai, wannan kaza, wannan fi sabilillah, wannan kaza, har guda takwas ɗin a zakka ɗaya, zakkarsa ta yi.
Na'am. Na'am.
Zai iya kuma a zakkar ya ware sinfi ɗaya ya bayar ta wannan ɓangaren.
Na'am.
Kamar fuƙara'i ko miskinin kawai ya shafi a wannan wurin ya bayar, wannan ma zakkarsa ta yi.
Na'am.
Wannan shi ne abin da malaman fiqhiyya suka faɗi.
Na'am.
To amma abin da aka faɗi an fi buƙatan shi alfuqara'u.
Na'am.
A fara ba alfuqara'u.
Na'am.
Saboda dalilan taimakawa ɗan adam, ƙarfin su da sauransu, an fi son a ba wa fuqara'u.
Na'am.
Yawwa. To sauran kuma in ya so a yi fi sabilillahi a ciki.
Na'am.
Ya halatta tunda aya ta kawo shi.
Na'am.
Yawwa, amma cewa don ba sa yi da shi ne, gaskiya ban fahimci me hakikanin abin da yake nufi don ba su abin da ya kamata da shi ba.
Kenan su. Sannan mai tambaya na gaba yana tambaya ya ce, "Malam, Allah ya saka da alkhairi, nakan bibi karatunku." Sai ya ce, to na yi tsintuwan dami a kali. Misali kenan yana da tambayar dama ta ɗan jima tana damunsa. To shine ya ce idan miji ya yi rantsuwa cewa zai saki matarsa idan ta aikata wani abu cikin fushi, to sai kuma ta je ta aikata abu, ta aikata wannan abun da ya ce zai sake ta saboda. To ya sakin ya afku ne ko dai bai afku ba, shine tambayansa.
To a sigar da ya faɗa kan bai auku ba.
Na'am.
Don cewa in ta aikata abu kaza zai sake ta.
Na'am.
Amma ya yi rantsuwa. To saboda haka yana jiran in ta aikata sannan ya sake ta.
Na'am.
To kaga kenan bata saku ba.
Na'am.
In ta aikata abu kaza wallahi zai sake ta. Yawwa, ba cewa in ta aikata abu kaza ta saku ba.
Na'am.
Yawwa, inda haka ya faɗa to za a jira lokacin da tana aikatawa ta ya auku.
Na'am. Na'am.
To amma yanzu tsakaninsa kawai da kafara ne.
Na'am.
In ma ya sake ta, in ma kuma ya yi kafara.
Na'am.
To ita kafara ko aikata mai kyau ko aikata mara kyau, sai mutum ya wannan rantsuwan, to zai yi kafara.
Na'am.
Misali ya kafara zai rantsuwa zai aikata wani mummunan abu inda Allah ya hana.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka yi rantsuwa cewa za ku aikata abu kaza, sai kuka ga sabanin hakan shi fi alkhairi, to ya aikata sabanin hakan, fa yukaffir an yaminihi, sai ya kafara rantsuwarsa da yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
Yawwa.
Na'am.
To haka abin yake.
Na'am.
Inda sigar da ya faɗa nan bata saku.
Na'am, na'am.
In ta aikata abu kaza zai sake ta.
Na'am, na'am. To bata saku ba. Da dai ya ce ne in ta aikata ya sake.
Eh, in ta aikata abu kaza ta yawa ta saku.
Ta saku, na'am.
Ko akan aurenta.
Na'am.
Sun dai kamar yadda wasu ke.
Na'am, na'am.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Na'am, sai mai Na'am.
Sai dai zai kafara rantsuwa. Yawwa.
Akwai kafarar rantsuwa.
Ko kafarar rantsuwa tunda ya rantse.
Na'am, na'am.
Yawwa.
Na'am, na'am. To shi kenan. Kuma wannan fushin na
Eh, kafarar rantsuwa ai Allah ya faɗa ko?
Na'am.
Yawwa, ya ce ainihin ko mutum ya ciyar da miskinai 10 ko?
Na'am.
Au kiswatuhum, ko ya sa musu ainihin ya musu tufa, au tahriru raqaba, ko ya yanta ainihin baiwa.
Na'am.
Kamar lam yajid fa siyamu thalathati ayyam.
Na'am.
Wanda bai samu ikon haka ba sai ya azumin kwana 3.
Na'am.
Yawwa. It'amu asharati masakina.
Na'am.
Yawwa, yanzu dan ya je bakin hotel ya samu almajirai, ya saya musu mutum 10.
Na'am. Na'am.
Plate plate ɗaya suka ci, shikenan kafararsa ta yi.
Na'am.
Ko ya je gun masu garau garau, shinkafa da wake, Yawwa, ya sai plate ɗaya ko 300 300 ne.
Na'am.
Ya mutum guda 10, 3,000, to kafararsa ta yi. Don da shi ma Allah ya fara.
Na'am, na'am.
Yawwa, wanda bai samu ciyarwa ba, to duk da na biyun kuma shi ya fi tsanani. Tunda tufatar da mutum 10 ai yana da tsada.
Lalle ka.
Akalla dai jallabiya.
Lalle kuwa.
Wanda zai suturce masa wurin sallarsa.
Lalle kuwa.
Da kai sutura mutum 10, kaga ciyarwa mutum 10 zai sauƙi.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am, na'am.
In kuma mudu mudu ma zai bayar, to zai yi wannan ma yi don dama wani tsamu kullu muddin ko dai addini ta ciyar, to mudu ne yake kan mutum. Mudu ko mun san cikin tafin hannu haka ne.
Na'am, shine.
Shine mudu na abinci.
Na abinci.
Na hatsi kenan, ko masara ko shinkafa ko mai da ci, wannan shine mudu.
Na'am, na'am.
Na babban mutum.
Na'am. In ya ciyar da a hotel ko a wurin mai abinci ma ya ƙara da ya ɗan yi isani.
Ya ƙaran Ya ɗan yi ƙarin isani.
Na'am, na'am.
Yawwa.
Allah ya saka da Lalle kuwa.
Wannan shine.
Na'am. To, mai tambaya na gaba ya ce, karamakallah, Allah ya ƙara lafiya. Ya ce yana tambaya ne, menene kadimul baiti, aikin gida? Shin wajibi ne mata ta yi girki wa mijinta, wanke ko da wanke masa tufafi? Na'am, shine tambayansa.
To tambayar farkon ne, kadimul baiti, menene kadimul baiti?
Na'am.
Kadimul baiti mai hidima wa gida mana ko?
Na'am.
Ko kidimatul baiti yake so ya ce?
Eh.
Yin hidima wa gida.
Eh, na'am, kadimul baiti.
To a taƙaice dai kadimul baiti kan mai wa gida hidima.
Na'am, na'am.
Walau ainihin ɗauko shi aka yi, ana biyan sa, walau ba biyan sa ake ba dai, wannan shine kadimul baiti.
Na'am, na'am.
To kidimatul baiti kuma hidiman gida tsakanin ma'aurata yana kan miji ne.
Na'am.
Eh, Allah bai ce mace in ta zo sai ta yi hidima wa ita shi miji ba.
Na'am.
Eh, ya ɗauko mata mai girki, duk abin da za a yi ya yi mata.
Na'am. Na'am.
Amma ala babil ihsani, ita matar ita kuma ta yi wannan abu saboda neman lada.
Na'am. Na'am.
Eh, kuma al'ada ya zo da haka, kuma musulunci bai hana ba.
Gaskiya.
Eh, al'ada tun kafin zuwa musulunci mata su suke yi wa hidiman gida.
Na'am.
Musulunci kuma da ya zo bai hana ba.
Lalle kuwa. Na'am.
Yawwa, da ya zo bai hana ba.
Na'am.
Yawwa, saboda haka sai zama kamar ita ainihin ta ɗauka.
Na'am.
Sannan kuma duk abin da mace take ji, don kamar yadda muka faɗi, duka abubuwa na zamani suke shigowa.
Na'am, gaskiya.
Duk abin da mace take ji a yanzu, in kima ne a musulunci muke magana, in daraja ne, in ma menene, bata kai na Fatima ba.
Na'am. Na'am. Radiyallahu anha. Lalle.
Bata kai na Fatima ba.
Na'am, na'am.
Nana Fatima, Allah ya daɗe ita, tana yin nika da dutsen nika a cikin gidanta, gidan Sayyidina Ali.
Na'am. Na'am.
Har hannunta yana kukumbura, yana irin wannan tara ruwan nan yana fashewa.
Na'am.
Har ta zo gida ta samu manzo Allah sallallahu alaihi Taimaka mata a sa mata wani wanda zai dinga mata wannan aiki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata wasu wasu addu'o'i da wasu tasbihai da sauransu.
Na'am.
To wannan ya fi mata ma daga mai hidima daga gida daga sauransu.
Na'am. Allah ya
To saboda haka kaga ba bako ba ne a musulunci.
Na'am, lalle.
Idan yanzu wasu ganin suke kamar maza ne ma a yanzu kawai suka kaka ba mata, musulunci bai zo da hidiman gida ba da sauransu.
Na'am, na'am.
To idan komai dai ana so yanzu a kwanta da zamani.
Lalle kuwa.
Eh, to amma lallai ba haka ba ne.
Lalle
Hidima yana da kyau ta yi, amma dai ba wajibin ta ba ne.
Na'am.
Amma dai yau yana
Yana ga don har yana cikin ɗan waɗansu shirye-shirye yanzu da ake na zamani. Ko ana ƙara wayarwa da mata kai cewa wannan abu ba haƙƙinsu ba ne, ba su za su wannan.
To ai su Akwai abin da ba sa ganewa, wannan hanyar da suka ɗauko ɗin fa za ta rusa system ne gaba ɗayansa.
Lalle kuwa. Na'am.
Tana so ta rusa system ne gaba ɗaya.
Na'am.
Domin shi namiji har abada ne shi ke da fawa.
Lalle kuwa. Na'am.
Ko mace wai in ta ga wai ko namiji wai yana moruwa a kanta saboda zaman take yi a gida tana masa wasu abubuwa, har za ta riƙe shi wannan abu. Ko a tambayansa anguwa tana ga bai kai ta tambaye shi ba.
Na'am.
To fa za a koma wani abu ne na keke da keke.
Lalle kuwa.
Na kuma wani keke da keke kuma, to su mata ba share ba za su yi ba, ko da a halitta ne.
Na'am. Na'am.
Eh, mun ga ai lokacin da musulunci bai ƙarfi ba, mata har binne su ake yi.
Lalle kuwa.
Ai mutum ga sun da abubuwa ba abin da ba a yi, ba ta gado, ba ta kaza ba, saboda lokacin fin ƙarfi ake yi.
Na'am.
To yanzu musulunci sai ya zo sai ta abun ya gyara, aka kawo ayoyi da hadisai wanda aka duk da mazan a wurare daban-daban.
Na'am, lalle.
Ba su haƙuri in abu ta ma kaza, a ita an yi ta da kaza, duka wannan abun sun kafa zukatan maza ne.
Lalle ka. Na'am.
Wanda maza suka koma suna tausayawa mata ɗin.
Na'am.
To saboda haka sai ya zama cewa.
Kuma ko yanzu a duba a gani, in ka duba da wanda suke kan tsarin musulunci ne da wanda ba sa kan tsarin musulunci, su waye matan suka fi hutawa? Su waye matan suke wahala?
Gaskiya ne, lallai.
Ai wanda ba sa kan tsarin musulunci su suke zuwa su yi itace, Su suke zuwa su yi noma a gona, su suke zuwa su dora abinci, su suke zuwa su komi.
Shan wahala.
Da duka yana akwai rashin wayo a cikin ɗaukar irin wannan fikirori ne.
Lallai, gaskiya. Gaskiya ne, lallai kuwa.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha
Sannan tambayar mu na gaba, tambaya yana cewa me ake nufi da riba, kuma waɗanne nau'o'in kasuwanci ke da riba a cikinsu? A cikinsu kenan. Na shine tambayar da ya rubuto mana. Na.
To, ita riba kalma ce ta Larabci da take nufin karuwa.
Na.
Shine a wannan. Abin da ake nufi da riba a mu'amala kala biyu ce. Akwai ribar fadli, akwai ribar nasi'a. Akwai riba ta ƙari, akwai riba ta jinkiri. Ribar fadli, kamar yadda muka faɗi, shine ƙarawa. Ba ni a ainihin naira 10 in baka naira 12 a take a lokacin. Riba ne. Misali, naira 10 ka dunkulalliya ce. Ni kuma naira 12 na naira naira ne, kwandala kwandala ne.
Karkashe su kenan.
To don haka dunkulalliya ta fi daraja. Yanzu ba ni naira 10 in baka naira 12.
Na'am. Kuma duk kuɗi.
Kuma duk kuɗi ne, kuma na kala ɗaya.
Kala ɗaya.
Ya halatta in kuɗi ya bambanta. Misali dala ce ba da kaza, naira ba da kaza. Riyal ne ba da kaza, naira ba da kaza, wannan ya halatta. Amma idan ya zama jinsi ɗaya ne, to shi ne in aka ce ake yansa ribal fadli. Ribal fadli. Ko kuma gwal ne, ko shi ne dinari ko? Ko kuma azurfa. Akwai kiransu da ake yin su kamar sulalla sulalla. To sulallan wannan ya fi wannan kyau. To wayannan ba suna da sulalla guda uku na dinari, wannan ma yana da sulalla guda uku na huɗu na dinari. Amma wannan din karat ɗinsa ya fi tsada. Ya fi na wannan. To ba ni wannan guda huɗu in baka wannan guda uku. To wannan ma riba ta shiga. Tunda kala ɗaya ne.
Kala ɗaya.
Ko da ko wannan ya ɗan fi wannan daraja ne. Ko kuma masara ce. Wannan manya-manyan ƙwaya ce, tana yin gari sosai. Wannan kuma 'yan ƙanana ne, ba ta yin gari sosai. Don haka yanzu kai tunda zaka baya gari sosai, ba ni kwano 10, ni in ba kwano 7 a cikin wannan. Ina son naka nan, to yanzu kawo kai, ni na wannan yana da kyau, yanzu sai ka bani kwano 10, ni in ba kwano 7 a cikin na ko 8. To wannan ma haramun na jinsi ɗaya. To ya zama ribal fadli kenan. Ƙari kenan akan abin da mutum ya bayar.
Abin da Mutum ya bayar, na'am.
Yau to wannan shine ribal fadli. Amma idan jinsin su daban-daban ne, ya halatta.
Na'am na'am
Idan ka rabu da nasu fa biyu kai har su yi. Idan jinsi ya bambanta, ku sayar duk da kuke so. Ne mutum ya yarda.
Ya zama jinsi ɗaya dai ya zama riba.
Ya zama riba.
Na'am na'am.
To wannan kenan. Ko kuma na biyu kuma shi ne ake ce masa riban nasi'a. Riban jinkiri. Ba ni zan baka bashi na 10,000, amma in ka zo dawo min da shi, zaka dawo min da 12,000 ko 15,000.
An ƙara.
An ƙara. Wannan shi ake ce masa riban nasi'a. Shi ba take ake yin sa ba, jinkirin da aka samu ko bayan wata ɗaya ko bayan sati ɗaya ko bayan awa ɗaya ne. In dai ainihin wannan ne, dawo min da kaza, to wannan shi ake ce masa riban nasi'a. To dukkan su riba ne, haramun ne abin da ya ɗoru akan abin da aka bayar din. Sai dai in za a yi daidai daidai, yadan biyadin, mislan bi mislin. Hannu da hannu kuma tamka da tamka. Ne kar a samu jinkiri. To wannan shi ne ake ce masa riba kenan. Yawwa, wannan shi ake ce masa riba. To saboda haka iya nau'i iya da kuma abubuwa daban-daban da yake shiga. Ko kuma duk matsumat abubuwan ci riba ya tambaya kamar ina.
Wato, wani kasuwanci ne a cikinsa akwai riba?
Wani kasuwanci Yawwa, to ma abinci, abinci riba yana shiga. In wannan abincin kowane irin nau'in abinci ne. Illal milha. Sai dai gishiri. In ji malamin fiqh.
Fiƙihu, na'am.
Kamar gishiri irin wannan, ainihin riba baya shigansa. Yawwa, amma duk abin da ka sani, gero, masara, wake, waye, duk abin da aka faɗan nan, to riba yana cikinsa.
Yana cikinsa.
Na ribal fadlin nan kenan.
Na'am na'am.
Haka nama. Ba za ka ba da cinyar rago ɗaya a baka cinyar rago biyu ba.
Yawwa.
Shi ma.
Shi ma riba ne, ga kan jinsin su ɗaya ne.
Jinsin su.
Al-luhum kenan.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Kullu zawatul arba'i jinsu.
Na'am.
Duk masu tafiya kafa huɗu jinsin su ɗaya ne.
Na'am.
Eh, jinsu ɗaya ne.
Na'am.
Amma shi wannan mai tafiya kafa huɗu, wannan mai kafa biyu, ba ni cinyoyin kajin nan na guda 20.
Na'am.
In baka cinyar ragona guda ɗaya. Ya halatta.
Ya halatta.
Tunda jinsin su daban-daban.
Na'am.
Yau abin da ya shafi nama.
Na'am.
Har nono.
Na'am.
Eh, har nono, allaban.
Na'am.
Za ka ba da kwano ɗaya na nono, a baka kwano biyu na kindirmo ko na kaza ko na kaza ba.
Na'am.
Eh, to irin wannan su ma duk dai fuqaha sun yi magana da yawa akan sa, riba yana shiga cikin wannan abubuwa ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Yawa, to irin wannan ne ribal fadli take shiga, riban nasi'a kuma take shiga cikin komai.
Na'am.
Eh, har abin da ba abinci ba ma.
Na'am.
Eh.
To Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine gaskiya.
Na'am, Allah ya saka.
Insha Allah.
Na'am. To tambayar mu na gaba, tambaya na tara kenan. Na'am, shine mai tambaya ya ce yana halarta a sayar da kayan da ba a mallaka ba tukunna. A misali, ya ce pre-order da ake yi a zamani yanzu ko kuma kaya irin daga China hakan nan. Sai to shin wannan yana halarta mutum ya sayar da wannan, ya sayi wannan kayan kenan? Na'am, ya sayar da kayan kai, afwan. Na'am.
To yana shi abin da ya shafi wannan, Yakan iya halatta, yakan iya haramta.
Na'am.
Yakan iya halatta, yakan iya haramta.
Na'am.
Duk abin da za ka saya, tukuna shi wanda zai sai da abun, shi kansa, an haramta ya sai da abin da bai riƙe ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da bai riƙe shi ba.
Na'am.
Ma'ana abin da bai mallaka ba.
Na'am.
Haramun ne.
Na'am. Kamar 'yan wanda suke zuwa su tare mutum zai sayi abu, nawa ka saya, kaza, su yi ciniki da shi kenan. Sannan su je su karɓo abu a shago su zo su Na'am.
Yawa, eh, irin su kenan. Wanda ake ta musu ko 'yan mojin ne.
Eh, moji, na'am.
To wannan haramun ne saboda ya zama bai'u ma laysa indaka ne.
Na'am.
Ka sai da abin da baya wurin ka.
Na'am.
Saboda haka to wannan haramun ne.
Na'am.
Eh, ga wannan ciniki din. To wanda suke pre order na misali mutum ya yi order, ya tura kuɗi, duk da ina ganin dai kamar mafi yawa ba a cika tura kuɗi ba, za ka ji an ce sai ta kaya zo, ko dai yanzu ana tura kuɗi.
Na'am. Lalle akwai masu Pre-order.
Ana ba da kuɗi ko? To yakan iya halatta pre order.
Na'am.
Zai shiga shi kuma shi ne ake kiran salam.
Na'am.
Eh, salam ko salaf.
Na'am.
Sunansa ne a buyu'a.
Na'am.
Eh, salami.
Na'am.
Shi salami daman kana da ikon ka ce ina son buhu 10 na masara.
Na'am.
Tunda sana'anka ne, na san baka da shi yanzu a shago.
Na'am.
Masaran nan kuma irin kala kaza.
Na'am.
Ko ta wuri kaza.
Na'am.
Gari kaza ko ta kaza, duk yayi bayaninsa.
Na'am.
Ina son buhu 10.
Na'am.
To buhu 10 nan a nawa nawa za ka samo mini su?
Na'am.
Zan samo maka su a 15,000 5,000.
Na'am.
Saboda haka ya faɗa hadari ba su kenan da kuma zan kawo maka har gida da buhu 15.
Na'am.
Sai ɗauki wannan kuɗi sai ya bashi.
Na'am.
Sai ya tafi shi kuma ya je nemo ta duk inda zai nemo ta.
Na'am.
In ya samo ta ya kawo masa, in bai samo ba kuma ya ɗauki kuɗin sa ya mayar masa.
Na'am.
Shi na kiran salam.
Salam.
Babu salami kenan.
Salami, na'am.
Yawa, shi ne ke cewa salami ana sallama shi a garin inda aka kulla abun ko a inda dama an yi sharaɗi lokacin kullawan, a je a haɗu gari kaza, a can za a karɓi kaza da sauran duk wannan ya juzu salam kenan.
Na'am, na'am.
Duk wanda za ka yi kirbo da aurensa, tunda ka san ba nasa ba ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa, kai dai kana so ne maka wannan mota akan kaza.
Na'am.
To saboda haka za ka iya bashi.
Na'am.
In ka yarda da shi.
Na'am. A babin salami.
A babin salami.
Na'am, na'am.
Shi kuma ya je ya nemo, in ya samo maka daidai haka ya kawo maka.
Na'am.
Yawwa, in bai samo kuma ya dawo maka da kuɗin ka.
Na'am.
Amma daman sai ka yarda da shi.
Na'am.
Duk wanda ka yaka da shi daman ka yarda da shi, ka san ba za a samu matsala ba.
Na'am, na'am.
Yawwa, ya juz.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Shi din ne hatsarin ya fi daga wurinsa shi.
Na'am.
Shi misali bai mallaki abu ba ya sayar maka da abu.
Na'am. Ya fi hatsari.
Ya fi hatsari.
Dan shi wanda Na'am.
Dan kai wanda kake so ka saya. Yawwa, kai zai shi kace zaka ba da kuɗin ka.
Na'am.
Yawwa, in an gani a kawo maka, shi kuma ya yadda zai je nemo maka.
Na'am.
To wannan ya yi juz.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. A tambaya dai ta kusa da ta ƙarshe, insha Allah, wanda za mu amsa wannan mako, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba. Mai tambayan yana cewa tambaya ta bayan addu'a da yi da kuma gaisuwa, ya ce tambaya ta shine, me hukuncin mata masu bin liman sallah a cikin gida, sai kuma ana cikin sallah sai wuta ya ɗauke, kuma ba idar da sallah ba, To menene hukuncin sallar su, kuma ya kamata su yi in haka ya faru?
To, shi ai ba mata kawai ba, har ma mazan ma. Mutum yana jin sauti, sai kuma sautin ya yanke. To hukuncinsa, malamai suka ce abin da zai yi shine ya zama hukuncinsa ya zama kamar mai sallah shi kadai. Haka sai dora daga inda aka tsaya ya karisa sallarsa. Wannan shine abin da yake hukuncin kansu. Haka su ma mata in hakan ne, za su dora sallar su ne kawai su cika ta. Sauransu.
Na'am. Ta Allah ya saka da alkhairi. Ya ce mai tambaya na gaba ya ce da fatan malami ya cikin ƙoshin lafiya. Malam, tambayarsa shi ne, wannan mun amsa masa tambayarsa ɗaya wancan satin, wannan cikatun ta wancan satin ne. Wanda ya ce me hukuncin mutumin da yake wasa da al'aurarsa har mani ya fito masa? Da zarar ka ce mutum ya ce wa mutum a bai kamata yana wannan ba, sai ya ce ba zina, ya ce da ya yi a gwara ya yi wannan akan ya je ya yi zina da ‘yar wani. To wane mene hukuncinsa, kuma wani jan hankali za a masa?
To, istimna'i kenan.
Na'am.
Shi istimna'i haramun ne.
Na'am.
Istimna'i haram ne zuwa ga jumhurin malamai.
Na'am.
Saboda sun kafa hujjoji da yawa. Allazina li furujihim hafizun.
Na'am.
Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun.
Na'am.
Allah ya faɗi mutum abin da zai da al'aurarsa gaba ɗaya.
Na'am.
Ya ce ainihin sai dai iyalin mutum ko kuma baiwar mutum.
Na'am.
Saboda haka a can ma gaba yake cewa to wanda ya nemi kuma wani bayan wannan, wannan sun ƙetare iyaka, sun saba wa Allah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka to istimna'i shi ma yana daga cikin wara a zalika.
Na'am.
To don haka haramun ne, abin da malamai suke kafa hujjoji kenan akan shi istimna'i.
Na'am.
Saboda haka abin da ya kamata ya gaya masa shine in ya zai iya kafa masa hujjoji, ya kafa masa hujjoji.
Na'am.
In ya kuma ya taya shi addu'a Allah sa ya fahimci gaskiyan abu.
Na'am.
Amma lallai dai babu kyau.
Na'am.
Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta ƙarshe daga wannan, insha Allah za mu amsa guda ɗaya a cikin tambayoyinsa guda huɗu.
Na'am.
Sai kuma Allah ya kai mu wani sati, in ya so sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mai tambaya yana tambaya ya ce salam ya shehu, Allah ya ƙara lafiya, ga tambayoyi na kamar haka. Ya ce idan rafkanwa ta dace da wani mashaba daban kanta nake, misali ina ga ya dan samu wannan ɗin rubutu, ya ce misali ya saba da mashabar wanda yake kai shi, misali ko dacewarta da wani mashaba ya wadatar masa akan ya yi ba'adi ko ƙabli. Misali ya yi ƙarin bayani, ya ce akan ayan Alƙur'ani kamar wanda ya ce wala taj'al yadaka maglulat ila unuqika.
To, ya haɗa wannan Tambaya da ya ce da wannan ne?
zuwa ƙarshen aya. A na a wannan tambaya ce daban.
Yawa, to na gani bai kamata bayanin su bai zama
Ko dacewar da wani masaba ya isar masa ya kabli ko ba'adi.
Okay.
Na afwan.
To alhamdulillah. Lallai tambayar sa, shi mutum mun yi bayani nan ko ba a wannan karatun ba ne?
Na.
Abin da ya shafi takalludi.
Na, a karatunmu na risala.
Na risala ne ko?
Na,
Yawwa, abin da ya shafi takalludi, duk wanda ba ya zama iya da zurfin ilimi na ijtihadi ba, to shi muƙallidi ne.
Na. Na. Na'am.
Saboda haka idan abu ya dace da wata mazhaba, to shi in dai ba ya riga da ya san dalilan kowane mazhaba din ba, da wacce yake kai da waccar din, kuma ya ga waccar din ya fi rinjaye, to ba dole shi ba din zai ko kablin zai yi, duk abin da ya kama shi.
Na. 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 Na'am. Na'am.
Amma in yana da ilimi na research akan wannan mazhaban, yana da ilimi na research na wancan mazhaba din, kuma a nasa fahimta waccar din ma kaman ta da hujjojin da suke da ƙarfi, to zai iya dogara da waccar din, ba sai ya yi wannan kabli ko ba ba.
Na'am. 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 In dai ba shi ba muƙalladi ba.
In dai ba muƙalladi ba ne.
Na'am.
Yawwa, shine kullum muke faɗi, mutane ba a kasuwa kashi ɗaya.
Na'am.
Yanzu ne ake so addinin kowa sai an mai da shi category ɗaya.
Na'am.
Da mai zurfin ilimi wanda yau ma ya fara fahimtar addinin, to sai ta hukuncin su to ba haka ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kowanne wannan ɗinsu daban.
Na'am.
Ai masanin hanya shi ya san yadda zai iya gyara abu ko ya wannan ɗin abu.
Na'am.
Yawwa, wanda kuma bai sani ba to ya tsaya kan inda aka ɗora masa nan, wanda aka ɗora shi ma da hujjoji da ayoyi da komai aka ya bauta Allah bisa wannan, shikenan ya bauta Allah bisa hanya mai To wannan shine.
Na'am. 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 Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. A